Noun. What is a noun? Noun? Yes. A noun is a name of a person, animal, place, or things.
Yanzu malam ya zo ɓangare ko kuma ya ɗau rukunin farko na, kamar yadda muka muku bayanin ɓangarorin magana guda takwas da muke da su, muka ce akwai na farko, shi ake cewa suna. To malam yanzu ya shigo cikinsu, wanda yanzu ya ɗauki na farko, rukunin farko, wato suna. Kamar yadda malam ya bayani, malam ya ce shi wannan suna shine dukkanin sunan wani abu. Wala Allah mutum ne, wala Allah waje ne, wala Allah abu ne, amma dai kowane abu da muka sani a duniya yana da suna. To wannan sunan shine abin da wannan rukunin yake magana, wannan sunayen na komai da komai.
Persons. The name of person, we have Malam Musa is the name of person. We have Jide is the name of a person. We have Joke is the name of a person. We have Audu is the name of a person. Dauda is the name of a person. Asma'u is the name of a person. Khadija is the name of a person. All you, our viewers, or you that you are viewing us right now, your name is the name of a person.
Yawwa, kai tsaye malam ya shiga cikin misalan shi wannan suna. Shi ne malam ya fara da bamu misalan sunaye na mutane. Inda malam ya ce akwai kamar Malam Musa, misali ne na sunan mutum. Ya ce akwai Joke, misali ne na sunan mutum shi ma. Akwai Jide, misali ne. Kamar yadda malam ya kawo mana misalan noun, wato a harshen Hausa rukuni na da yake magana akan suna. Misalan da malam ya kawo mana misalin sunayen mutane. Sai malam ya ce mana a misalin sunayen mutane, ya ce mana akwai ainihin Malam Musa, ya ce mana akwai Joke, ya ce mana akwai Audu, akwai Dauda, akwai Asma'u, da dai ire-iren dukkanin wani suna na mutum. Shi ma yana cikin rukunin noun, wato suna. Da ma ainihin kai ko ke da kuke kallon mu yanzu, sunanku kuma kanku wannan sunan naku noun ne. Wannan shi ne misali na rukunin sunayen mutane.
Let's take an example of animals, just as animals is part of a noun also. For instance, we have cat, we have elephant, we have snake, we have goat, we have rat, we have lizard, lion, etc. All they are the names of animals. So any animals that I didn't mention here that you know is part of a noun also. We just give this few example for you to understand.
Malam ya tafi ainihin misali na gaba a shi wannan rukuni na noun ɗin. Kamar yadda ya riga da ya zo muku tuntuni, an ce muku dama suna ne na komai da komai. To baya ga malam ya ba da misalin sunayen mutane, sai malam ya shiga cikin kuma misalin sunayen dabbobi, wanda shi ma ya kasance ainihin rukuni ne na shi wannan noun ɗin, wato suna. Inda malam ya ba mu misalin ainihin, ya ce akwai mage, cat kenan yadda ya faɗa, ya ce akwai elephant, ya ce akwai rat, ɓera kenan, ya ce mana akwai lizard, ya ce mana akwai ainihin lion, wato zaki. Wanda kuka duba dukkanin waɗannan sunaye ne na dabbobi da muka riga da muka sani. To har ma waɗanda ba mu faɗa ba ɗin, da ma sunayen dabbobin da ba ku sani ba, duk noun ne. Wannan shi ne ainihin wato misali a ɓangaren sunayen dabbobi da suna ko kuma noun ya ƙunsa kenan.
Places, just as the name applies, is in part of the definition of noun also. Example of places, we have here, we have Kano, we have stadium, church, America, India, Abuja, etc.
Abinda malam ya yi magana a nan shi ne, duk har yau dai har yanzu kuma muna ta bayani ne, muna cikin noun, wato suna. Kun san shi tunda aka ce suna, za mu shiga dukkanin wani misalai na shi da wannan suna ya ƙunsa, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku shi. To a yanzu baya da misalan da muka kawo, malam ya zo daidai misali akan abin da ake cewa places, ma'ana gurare kenan. Wanda malam ya ba mu misalai a cikin gurare, guri zai iya zama duk inda mutane suke rayuwa a wajen, sunan shi guri.
Duk kowane irin waje ne kuma za ka samu yana da suna. To wannan sunan na wajen shi ma noun ne. Shi ne malam a misalin da ya bamu ya ce akwai ainihin wato kamar Abuja, ya ce akwai India, ya ce akwai America, ya ce akwai stadium, akwai church, da kamar shi ne abin da ya ce akwai a ƙasar India, akwai ƙasar America, akwai church, coci kenan inda wannan ake bauta kenan, akwai stadium inda ake gudanar da wani abu na harkokin wasanni kenan. Sannan za mu iya ƙara mu ce hatta garin Kano ma shi ma misali ne na waje, da dai dukkanin wani waje da mutane suke a wajen suke rayuwa, to sunan wannan wajen shi ma yana cikin noun. Hatta yanzu kai mai kallon mu ko ke mai kallon mu, inda kuke a zaune yanzu haka, ko gida ne ko ofis ne ko ma ina ne, wannan wajen sunan wajen to shi ma noun ne.
Things. Things is in part of noun definition also. So in things, we have cup, book, table, ruler, etc. All these, they are example of things. Anything else that you can touch is part of things.
A nan malam ya zo misali na rukunin sunayen abubuwa. Kamar dai yadda nake ta ƙara faɗa muku, shi noun ɗin nan, wato suna kenan a Hausance, ya ƙunshi dukkanin wani suna, kowane irin suna yana cikin shi wannan noun ɗin. To yanzu malam ya zo mana misali, ya kawo mana misali akan sunayen abubuwa. Kowane abu da za mu iya gani mu taɓa, mu gan shi mu taɓa, zai iya zama abu. Shi ne abin da malam ya kawo mana misali a kai. A ciki ya ce mana akwai ainihin cup, kofi kenan. Kun ga kofi abu ne da za mu iya gani kuma mu taɓa shi, kuma ba abu ne mai rai. Sai abu na gaba malam ya ce mana akwai littafi. Littafi abu ne da za mu iya gani shi ma mu taɓa, amma baya motsi, ba shi da rai. Abu na uku malam ya ce mana akwai tebur. Tebur kenan kamar wannan, kun ga gashi tebur ne, shi ma yana cikin misalin abu. Sai abu na ƙarshe, rula da ake amfani da ita a makaranta, ko jaka, ko kuma ainihin yanzu masu kallon mu, wayar da kake amfani da ita ko kwamfutar da kake amfani da ita kake kallon mu, wannan kwamfutar ko me, shi ma yana cikin misalan abu da za a ce mai things. Wannan abin da na sa a hannuna shi ma things ne. Wannan shi ma things, duka suna cikin misalan abin da za a ce things, wato abu mara rai da za ka iya taɓawa, za ka gan shi kuma za ka iya taɓa shi. Shi ne wannan rukuni ne shi ma na misalan abin da ya ƙunshi sunaye, noun kenan a taƙaice, kamar yadda kuka ga misalai sun riga da sun gabata.
As part of the examples of persons, animals, places, and things that form the definition of noun, now we are moving into sentences. There is full sentence on persons, sentence on animals, sentence on places, sentence on things, for you to understand how you can form your sentence in case you find yourself in these roles, how you understand the sentences, how you can form the sentences also. So let's first of all start with persons. In persons, we can say Audu went into the room. Or what is your name? Jamilu, Aisha, Khadija. Use your name. Remove Audu, erase Audu and insert your name. Then your name went into the room. Jamilu went into the room. Khadija went into the room. Aisha went into the room. We use the word person, that is your name. Your name, person. Aisha is a person, so she went into the room. Aisha is a person, she went into the room.
A nan malam ya ce mana ya zo rukunin da zai kawo mana misalan shi noun, suna kenan, a cikin jimla. Shi ne malam ya ce zai fara ɗauka ainihin kamar ya ɗau sunan mutum ya ba mu misalin a jimla yadda za mu fi ganewa. Shi ne ake cewa sentence a Turance, amma a Hausa muna ce masa jimla, cikakkiyar jimla wadda za ta ba da ma'ana. Shi ne malam ya kawo mana misali na farko, ya ce mana Ya ce Audu ya tafi cikin aji. To a nan abin da malam yake so ya nuna mana, Audu suna ne, kuma shi ne muka kawo jimlar a kansa. Audu ya tafi zuwa aji. Audu suna ne, noun ne, room ma noun ne. To a nan idan kai mai kallo ko kuma ke mai kallo za ki iya cire sunan Audu ki sa sunanki ko sunanka. Wannan shi ma zai zama cikakken misali akan noun, akan sunan mutum. Audu ya tafi aji. Ni kamar yanzu sunana Ibrahim, sai a ce Ibrahim went into the room. Ibrahim ya tafi aji. Har ila yau sunana sunan mutum ne, kuma shi ake amfani da shi. To misalin kenan a cikin jimla na sunan mutum, abinda malam yake bayani kenan. Kamar yadda ya kawo sunayen, to ya kamata a ba da su a jimla don wataƙila masu kallon mu za su fi fahimtar me muke nufi. Wannan a taƙaice kenan misalin sunan mutum amma a jimla.
Let's go back to animals. Like we said, animal is part of noun. Example, cat, elephant, rat, lizard, etc. You remember? So let's form a sentence with animals. The cow is in the field. The cow is in the field. So the animal here is cow. So look around you, what do you see? Is it goat or hen or fowl or anything, any animal that you see around you? Erase the word of cow and insert the nearest object you saw as an animal. So maybe you saw goat, okay, the goat is in the field. Or you saw cat, the cat is in the field. That is all.
A nan malam ya ce ya bari ya kawo mana misali a cikin jumla na sunayen dabbobi. Shi ne malam ya kawo mana misali, ya ce mana "The cow is in the field", ma'ana saniyar tana cikin fili. To a nan misalin sunan dabbar da malam ya ba misali ita a cikin jimla ita ce cow, wato saniya. Za ka iya ko kuma za ki iya cire wannan cow ɗin ki sa dukkanin wani abu da yake kusa da ke ko ke kusa da kai wanda ya kasance dabba. Wataƙila idan akwai, za ka maybe a kusa da wataƙila akwai mage, wataƙila akwai akuya, wataƙila akwai rago, ko dai duk wani abu makamancin suna makamancin dabba da yake kusa da kai, za ka iya cire ita wannan cow ɗin ka sa. Wannan shi ne misalin ainihin wato dabba amma a cikin jimla. Shi ne wanda malam bayanin da malam ya yanzu ya ce "The cow is in the field", saniyar tana cikin fili. Misali ne na sunan ita wannan dabbar wadda aka sa cow kenan, a kanta ake magana, wanda shi ne misalin da malam ya kawo na cewar ita saniyar a kanta ake magana, kuma sentence ɗin ko kuma jimlar a kanta aka haɗa. A taƙaice kenan misali a ɓangaren sunayen dabbobi kenan.
Just like we said, places. Places is part of noun. Example of places, like we said earlier, my colleague and I, Abuja, Stadium, Church, America, India, Nigeria, Kano, etc. So let's form a sentence using place. I went to Abuja yesterday. I went to Kano yesterday. Just in these two sentences, I change the places, that is Kano and Abuja. You can also change yours. Maybe you are in Port Harcourt, or you are in Lagos, or you are in Abuja, or you are in London, or you are in America, whatsoever. Let's give example of things. Cup, book, table, ruler. Making sentence with things. His bag is on the desk. His bag is on the desk. So the word bag is a thing. Desk is a thing. So we can also erase those words and make another sentence.
Malam a nan ya zo misali akan abubuwa wanda su ne a rukunin nan muke ce musu things, abinda ba su da rai amma za mu iya ganin su, za mu iya taɓa su. Su ne in ba ku manta ba a baya muka ce su ne misalan abubuwa. To misalansu a cikin jimla shine bayanin da malam ya kawo mana misali yanzu, har ya ɗauko mana Misalin a cikin jimla na sentence guda ɗaya inda ya ce mana, "His bag is on the table." Jakarsa tana kan desk. Jakarsa tana kan desk. His bag is on the desk. So idan kuka duba a nan, za ku ga cewa jaka suna ne na abu da za mu iya taɓa shi kuma ba shi da rai. Desk sunan abu ne, benci kenan, da za mu iya ganin sa mu taɓa shi amma ba shi da rai. Wannan shine misalin a cikin jimla a taƙaice kenan, wanda za ku iya cire desk da bag ku sa wasu abubuwan wanda za su iya ainihin maye guraben wa'innan abubuwan wanda suka kasance su ma abu ne da ake ce ma things, abu da za ka gani ka taɓa amma kuma ba shi da rai. Wannan kenan.
Okay, thank you all for viewing, listening, and understanding us. Please, for us to know whether you are understanding and you really understood what we are doing, please, we want you to make sentence on the four categories of nouns for this edition only. When we go deep, we have a lot of categories of noun, but for your own understanding, we only stop at four. That is persons, animal, place, or things. So please, we want you people to make sentences with persons, animals, places, things. Maybe for next week, we will also review all your answers and your advices. Thank you.
Malam ya ce mun gode sosai da sosai bisa yadda kuka ba da lokacinku da kuma
Okay, thank you all for viewing, listening, and understanding us. Please, for us to know whether you are understanding and you really understood what we are doing, please, we want you to make sentence on the four categories of nouns for this edition only. When we go deep, we have a lot of categories of noun, but for your own understanding, we only stop at four. That is persons, animal, place, or things. So please, we want you people to make sentences with persons, animals, places, things. Maybe for next week, we will also review all your answers and your advices. Thank you.
Malam ya ce mun gode sosai da sosai bisa yadda kuka ba da lokacinku da kuma Malam ya ce mun gode sosai da sosai bisa yadda kuka ba da lokacinku don buɗe shi wannan ainihin lesson, kuma yana fatan cewa duk abin da suka gabata da abubuwan da suka zo kun fahimta yadda ya kamata, wanda dama kuma shi ne ainihin wato muradi ko kuma burin wannan makaranta. Sabida haka Malam ya ce mun shiga cikin noun yanzu, wato suna kenan a Hausance. Mun taɓa abubuwa da suka kasance kamar guda huɗu, ba wai su kaɗai ne abin da noun ya ƙunsa ba, mun tsaya a wa'innan huɗun ne saboda yanayin ku masu kallon mu, yanayin yadda za ku fahimci abun, kada abun kuma ya tafi da yawa ya zamana cewa kuma an tafi inda mutum zai zamana cewa an bar shi a wani yanayi. Wanda kuma insha Allahu in dai kuna tare da mu, a hankali a hankali za mu dinga shiga ciki har mu ƙure shi wannan ainihin noun ɗin, sannan mu samu kuma mu shiga sauran abubuwan. Malam ya ce idan mutum yana da wata tambaya ko wani abu makamancin haka, akwai lambar waya da za a sa ta, za ka iya magana ta WhatsApp kuma za ka iya kira don kai tambaya ko kuma ka ba da shawara ko wani abu makamancin wannan a kan shi wannan lesson da ya gabata. Malam ya ce muna godiya sosai da sosai, kuma yana da kyau a cikin misalan da muka bayar ka ɗauka ko ki ɗauka ke ma ki haɗa wasu daga cikin ainihin misalan da muka bayar a karan kanki don ka san ko ki san cewa kun gane abin da muka yi. Malam ya ce muna godiya sosai da sosai, sai mun haɗu a wani satin insha Allahu don kuma ku ji me za mu zo muku da shi. Malam ya ce yana da kyau ku mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa, saboda da mun sa ainihin wasu shirye-shiryen namu sai kuma ya zamana cewa za ku iya gani. Kada dai ku manta, wannan shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 za mu ke ɗora sabon shiri insha Allahu. Muna godiya sosai da sosai. Ku kasance tare da mu daga Arama Professional Academy. Muna godiya.
Mun gode.
Watching the Mirror of Hausa and English Grammar, brought to you by Arahma Professional Academy.
Ci gaba da kallon madubin nahawun Hausa da Turanci wanda yake zo muku a kyauta daga makarantar Arahama Professional Academy.